Ku shiga YouTube ku danna subscribe a tashan Ɗan Sholi, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu ingantattu, shahararru kuma ƙayatattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora.
Ina kwana.
Ka ai na rantse da Allah, ni da na san kai ne ma, wallahi tallahi ba zan mutu ba.
Mene?
Ka rena mun wayo ne. Ai tun da na yanka da jakan nan na san balaguran ka zaka ka zo in ƙara baka bashin kuɗi. To billahi lazi ko sama da ƙasa za ta haɗe ba zan ƙara baka kuɗi ba sai ka biya ni bashin da nake bin ka. Dan ka rena mun wayo, miliyan nawa nake bin ka? Daga ka zo ka anshi 100,000, kai har ₦2,000 kana zuwa ka ansa bashi wurina, amma har yanzu ka kasa biya na. Shine yanzu dan ka rena mun wayo.
Ka gawara da Allah, da ka taralla. Ka taralla. Bashin kan banza. Bashin kan banza nawa kake bina akan tsinanniyar miliyan 3.5? Miliyan 3 ne fa, sai 500,000 da nawa ne gaba ɗaya.
To uban me ya hana ka biya na tuntuni?
To me ya ciki? Me ya ciki? Abin da bai wuce na shan shayi ba.
Na shan shayi?
Wiwi ma nawa nake saya ma gayu in muka je yan doya, muka zagaya bayan titin dogo, ko kuma muka shiga bakin rafi.
Eh, kuma duk da haka ka kasa biya na kuɗi. Yanzu haka kila ma ka zo in ƙara ma wasu ne dan ka rena mun wayo.
Nawa ne kuɗinka?
3,550,000.
Ga miliyan 6.
Eh?
Na ƙara ma hadda na ruwa nan, cash ne ma, ba sai ka je banki ba.
To ai kai tun da wuri da ka sanar da ni haƙƙi na ka kawo ma, ai ba zan ma masifa ba. Ya kamata mu shiga ko ruwa ka ɗan kora.
Gawara Allah, kai ne wahalalle ba talakeke.
Ba komai, ga yana dafa kuɗi ka gaya man talaka, ƙarya kake wallahi.
Fakiri.
Kai ne bakiri wallahi, tunda ni arama ne ni kawo min kai yanzu haka.
Amma na sama da na ruwa, ai ka cire talauci.
Oho dai, gobe ba ka dawo, ai bashi a jinin ka yake. Madan.
Alu an baki wawu zal ba alu baki lallan haƙuri. Alu an baki wawu zal ba alu baki lallan haƙuri min jaye nu'ara. Alu an baki wawu zal ba alu baki lallan haƙuri. Alu an baki wawu zal ba alu baki lallan haƙuri.
Kai, alu an baki a jarida?
A yawan malai, yaron nan na aike shi ya siyo min allo, ya siyo min jarida.
Kai ya mana, ina za ka? Ba kai mamakin gani na ba jiya ka je gidana, ni kuma yau na biyo ka.
Menene?
Ka rena mun wayo ne.
Dalla na zo na shan iska na, ka shigo ka samu.
Ina ruwa na shan iskar ka mai kuɗin ƙauye kawai, ga ni'ima yawa a gidanka, ka dawo cikin kango kana zaune. Ka gane wannan jakan?
Yawa baki ne wana, baya wuce 6,000 a kasuwa.
To wadda ka kai man jiya ce, shine yanzu na maido ma ita da kuma kuɗin da suke ciki.
Ba na biya ka bashin ka ba?
Na maido ma bashin nan, bayan zan karɓa ba wallahi.
In ka isa in bi bushiya ba wando.
To billahi lazi sai ka karɓa.
Ba zan ansa ba.
Sai ka karɓa fa.
Ni ba na baka na biya ka kuɗin ka har da ruwa ba?
To ba zan karɓa ba, ka riƙe ruwan, bana so, ko ma abinci ka ƙara min akai. Ka san cewa za a canza kuɗin Najeriya, ashe sai sanya ka kawo min. Ni wato na baka ka ci kuɗi, ni kuma in tashi da yayi. Ƙarya ne wallahi, ba zan karɓa ba. Na baka.
A'a, ni ban san komai ba, ban san wani canza kuɗi wani. Kai na yi mafarki ne, na yi mafarki zan mutu, shine kawai na ɗau alwashin sai na sauke nauyin kowa.
Ƙarya kake, ka dai kawo min bashi na saboda yaudara ne.
Kamar ya yaudara?
Ka gani kuɗi na baka ka lafiya lago, to ni ba za ka kawo man yayi ba, matsayin yayi suke yanzu. Saboda haka ka ɗauke su, bayan zaɓe ka kawo man karɓa.
Ha, to ni yanzu nake son baka.
Ni kuma yanzu ba yanzu zan karɓa ba.
Ya ana baka kuɗi kana gudu?
Ya ba zan gudu ba? Ni ba sa da wani amfani a wurina saboda Lallazi ka riƙe su.
Kuɗi ne zaka ce ba su da amfani? Malam, kayan shi kuɗin ka kawai.
Wallahi talla ba zan karɓa ba. Ni na ce ma na yafe maka, ka riƙe sai bayan zaɓe ka bani kuɗin.
Ni yanzu zan baka.
Ni yanzu ka san ma mene ne, ba miliyan 3 ba ne?
Eh.
Ka yi man transfer miliyan 1, ka riƙe biyun.
A'a, wallahi ka tsaya.
Wallahi ka yi man
Ni zan baka cash ɗin miliyan 10.
Wallahi ba na so.
Kai an shi kuɗin.
Wallahi ka yi man transfer. Yi man transfer.
Ka tsaya ka shi kuɗin ka wallahi.